Maza Gumbar Dutse. Masu kallonmu tare da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse, shirin da yake farauto muku maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka shura ta fannoni daban-daban, ba don kuma ba don nishaɗantar da ku da kuma barin abin koyi. Suna na Zahraddeen Manir Jawadi, da cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan rana, wanda kuma a yau musamman na tabbata masu kallon mu muna tattauna tare da Ismaila Bauchi Magayakin Magani. Wancan satin mu nemi afuwar masu kallo sakamakon bako na musamman da muka samu wanda yake ba a gari yake ba, Alhaji Umar na Kala, muka tattauna da shi, kuma muka yi muku alkawarin za mu ci gaba da tattauna da shi, musamman wasu lokuta za mu sanya muku shirye-shiryen da muka naɗa musamman da shi. To a yau dai Ismaila Magayakin Magani ya sake dawowa inda za mu ƙara ɗora musamman kan hirar da muka fara da shi. Ismaila, muna maka barka da zuwa cikin wannan
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wanda kuma banda shi muna tare da manyan baƙi mai kuma
Ranka ya daɗe.
To wai a nuna musu cewa muna tare mana.
Madalla madalla, kama da wani ba ta ne.
Dan kaji wani ba banza ba. Banza ba ta rogo.
Gidan rediyon Rama ban raina ba. Gidan Hajiya Binta, Binta Sarki Mukutar Binta. Arzikin ki na laifin zani waziri ba za manta ba. Gani da Sama'ila.
Magayakin Magani.
Magayakin Magani. Magayakin kyauta.
To masu kallon mu, an san muna tare da mai koma wanda kuma ya motsa, an fahimci inda za mu dosa. Za mu koma musamman gurin jarumin namu Samaila Baushe domin mu dora musamman akan inda muka kwana wancan satin kafin zuwan Alhaji Umar na Kala. Mun fara suna da kai musamman dangane da bajinta da aka yi, kuma muke amsa tambayoyin masu saurare, wanda kuma yau ma cikin yadda Allah za mu dora inda muka tsaya.
Insha Allah.
To bismillah.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sirrillah, zatillah, sifatillah, wujudillah, af'alillah. To alhamdulillah da subhanahu wata'ala ya kuma haɗa mu a wannan rana domin ci gaba da abubuwan da muke tattauna, abin da ya shafi harkar daji da irin gwagwarmaya da abubuwa da yake faruwa a cikin daji. Walau abin da ya shafi shi kansa naman dajin, da abin da ya shafi iskokai, da abin da ya shafi tsauni da kwazazzabai da nau'i nau'i dai, domin kamar yadda muka tattauna a baya cewa daji ya ɗauki nau'e-nau'e na abubuwa da yawa. Kamar misali na kara baraban daji kamar uku ko huɗu. Misali kamar yadda na kawo ce akwai daji mai sahara, akwai mai kurmi da ruwa, akwai mai kurmi busasshe. To a nan ne muka ɗauki kamar ɓangaren Bauchi, domin Bauchi ne muka yi magana cewa dukkan wata farauta in dai har mafarauci zai amsa sunansa, mu dai a nan za mu yi alfahari da Bauchi, domin ne muka magana cewa farauta ta ɗauki nau'i nau'i. Misali akwai abin da ya shafi farauta ta mai tarko, akwai farauta ta mai kare, akwai farauta ta mai bindiga, akwai mai farauta da kare da bindiga. So da haka sai muka ɗauki farautar Bauchi, na dinga kawo labarai abin da ya shafi yadda muke wawa, ma'ana kamar akwai abin da muke cewa kamar aljihu ɗaya, da kuma abin da ya shafi kamar wawa. Domin wawa a farauta shi ne gwaninta, shi ne bajinta, domin a lokacin kowa zai nuna irin ƙwazonsa da yanayinsa da abubuwa da yawa. To na ɗauko labari wanda nake gaya maka cewa a lokacin da muke wawan nan mukan iya faɗa kwazazzabo abubuwa, har muka ɗauko nau'e-nau'e na abin da ya shafi yadda ma iska take, ba wai dabba ce ke zama iska ba, a iska ce ke shiga jikin dabba, har a samu yanayi na abubuwan da wani zai iya gamuwa da lokacin da ya taɓa dabbar, ya game da wannan ƙwarin dabbar, ya zo ya haifar masa da matsaloli a tare da shi. So da haka ina tunanin a wancan karan kusan a nan muka wannan. To kamar inda dai kake tambaya, daidai gwargwado muke ba da ansa. Kamar yadda nake cewa shi ita dabbar daji ba wai kamar akan ce gwanki misali, kura da makamantan suna da saurin kwari da makamantansu, to ba wai sai lalle su ba. Kamar yadda na kawo maka misali, kaga kamar bushiya tana da kwari, kamar zomo yana da kwari. Tunda ba zan manta ba, na taɓa gamuwa da matsalar wani tsuntsu kira-kira.
Kira kira.
Eh, mukan ce masa zakaran kekuwa. Akwai lokacin da muka fita harbi, na ga ɗansa, na gani sai na ɗauka, 'ya'yan sai suka irin wannan kukan haka, sai na irin kamar tausaya masa, sai na mai da shi na ajiye. Wallahi ajiyar da na yi ta zame masa tashin hankali, domin akalla na fi wata guda ina rahin lafiya. Kwarai ma kuwa.
Ka da Kwarinsa.
Kaga kwarinsa, yawwa. Kaga ayin wannan sai mutum ya ga to me wannan, yawwa. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa, kamar akwai tambayar ma da kai mun da kake cewa kamar yadda za mu kwanta a cikin daji misali, ba ma tsoron wani abu. Na ce sai na kawo maka misali, na ce to ita dabba akwai abubuwan da muke mata ma a kare ta, ba za ta zo inda muke ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma akwai abin da kuma za a yi kuma a nemo ta ta zo. Kai kana neman ta, tana neman ka.
Tana neman
Kaga duna eno eno na daji ne. Maka misali da kake cewa to shin a kwanciyar da muke waɗansu matsaloli da abubuwa ba zai auku ba? Sai nake gaya maka misali kamar mu me aka fi gudu ne, kamar a ce maciji da makamantansu ko su kunama. To kaga duk irin waɗannan ma misali nake cewa kamar maciji mun gan shi ma sai dai kawai mu kirari mu ce sarkin yaƙi.
Shikenan.
Ba ruwanmu da shi yawa, in ba dalili ya kama wanda ko inda za mu kwanta makwancinsa ne mu sani ba, ka fahimta ko kuma wajen kiwonsa ne. To anan ne ake dan samun artabu. A lokacin da nake baka labari, na ɗauko wani labari wanda mutane da yawa sukan dan suka yi, ni kaina sukan dan tambaye ni yaya ci gaban labarin, kuma kai ma ina tunanin an maka wannan tambayoyi.
Kwarai da gaske.
Lokacin da nake faɗa irin matsalar da yake faruwa a daji, zai iya faruwa kamar zai faruwa da abokanan farautar mu.
Farauta.
Yauwa, wani abun ma sai ka baro dajin ka da gida abin zai afi ƴaƴanka ko makamantan wannan. Nake ga maka akwai wani aboki na dan mutan Wara ne. A lokacin sai fita farautar dare da karnukansa. Karnukan suka yi kora. Korar da suka yi, sun je jikin wata kuka, sai suka dawo. Ka san shi kare idan ya ga iska, har in iska ce, to zai dinga dawowa da zai dawo da baya ne. Idan bai firgita ba zai tsaya a jikinka. In ko ya tsorata to gabaki ɗaya idan ya ƙara ba ta dai kwaɗa a gida. Yawwa, to a lokacin ya kewayo jikin wannan kuka, sai ya tarar da wani mutum ƙato, siffan mutum ne da shi, inda ike ban labari kenan. Kuma tabbas wani abin ya afku da kansa, ɗan ƙanƙani, idanunsa jajawur. So da haka in ya kalle sai kyalkyala dariya, in ya kalle sai kyalkyala dariya. To a lokacin da ake hakan sai izo wajen, yace hankalinsa ya tashi, sai durƙusa yake cewa shi bai san da shi ba, kuma da ya san da shi ma ba zai biyo ta wajen ba. Ka fahimta ko? Yawwa, so da haka daga nan shi dai mutumin yana ta wannan dariyar, ibaro wajen, karnukan sun baje, yake gayan ya taho hanyar gida. Akwai kasan burtali irin na kauye. Ya zo dab da zai ga gida, sai ga wata fulani haka da kaya sosai na kayan fulani. So da haka ta zo kamar za su gwaru, sai i matsa. Duk da haka sai da zanin jikinta ya shafe yi. Da ya koma gida ya je kwanta yana ta rawar ɗari, ya ga abu bai zai yi wa, ya je yake gaya mahaifinsa. A daren da aka yi taimako ƙoƙari, amma duk da haka sai da ya ɗauki wasu lokuta. Ka gane cewa kamar yadda muke magana, shi namun daji ya kai taɓa ka game da matsala fiye da kake tunani. Ka ga wannan fa ba wai haye ba, in aka ce haye wanda ya tsira abin kenan.
Wanda ya tsira abin.
Kaga ga dayi kuma ka tuna fa wani fa zai fi shekara ina cin magani na birgi saboda abin da ya shafi nau'o'in daji. Ba wai abin ma da ya shafi lokacin da aka kashe naman a yi masa wannan birgin ba, a'a, lokacin da za ka yi ta wankan magani saboda baka san abin da aka tarar ba. Kullum ina faɗa, ba wani duk jarumtarka ba wanda zai ce bari in shiga daji don haɗu da kaza. Ko maka san ɓauna ko maka ba su fatan su haɗu ba, sai dai su yi fatan su ci nasara kansa, domin baka san irin yadda zai zo maka ba, ko baka san irinsa ba, baka san makamantansu ba. To so da kaga abocin nan mun yi karo da abubuwa da yawa wanda muka dinga gamuwa da matsaloli na abin da ya shafi daji da hatsarurrukansa da sauransu. Kuma kamar yadda na baka labari ya ce mai kwangi ta haɗa nama daidai gwargwado, akwai gwamaka a mai kwangi, kuma akwai mazo, ka fahimta ko? Akwai gada, yawa, akwai abubuwa da yawa, akwai birai, yawa, gwaggon biri. Kamar inda na gaya maka akwai kwazazzaban da muka taɓa bi muka tar da ruwa wajen ya kafe, kusan gwaggon gaba ɗaya sun mutu, muka tar da su duk a mace, wani ma bai daɗe da mutuwa ba. Ta kaga ba za a iya tabbatar da shin a'a zafin ne, a'a annoba ce misali, ka fahimta? Tunda kaga a tsakiyar daji ne, inda ma da gonaki mun a iya tunanin ko mai gona ne ya je zuba wani abu. Duk da biri yana da nisan kiwo, shi ma yana da nisan kiwo, ka fahimta ko? To amma kaga ba za mu kalli wani saboda cikin kurmin da suke misali, yau za a iya gamuwa da wannan. Kuma kama alhamdulillah a yanayi ina faɗa, ita harkar daji mutane suke ganin ta abu ne mai sha'awa a baki, ko kuma lokacin da ya ga mutum ya shiga daji zai burge ka, za a gani abin sha'awa. To amma abubuwan da ake fuskanta suna da yawa. Yanzu misali a jiya ma naman daji akwai itatuwan da in ka je ka taɓa su tayin hankali ne.
Itatuwa ma ba
Itatuwa. Kaga dai misali mu bar shi ma kuka ba ta ba, kaga kuka tunda kowa ba ta na a gari, amma a tarihi ai takan ajiye abubuwa da yanzu ake tsoronta. Misali wata za a ganta da kogo, wata za a ganta misali tsohuwar kuka ce da makamantansu. Akwai kukar da na hau na ciri ganyenta, in na sako in sassaƙi bawanta, wallahi in sako ta gagara ƙiri-ƙiri, ina ji ina gani.
Kana son ka sako.
Wallahi ya gagara ƙiri-ƙiri, na ɗauki dogon lokaci. Sannan akwai inda kuma na hau kuka ce, na gama komai, wala kamar an tunkuɗo ni.
Ka faɗo.
Eh, amma akwai abu da mutane sukan ce wani zaka hau kuka ko ka cire takalmi, to babu takalmin na hau. So da akwai abubuwa da yawa yawa da muke gamuwa da shi a daji da dangance da naman daji. Kuma akwai wani abu ma ba sai naman daji ba, ruwa mukan je mu tadda ruwa, ruwan nan already kawo mu je karnuka sun gama masa fata-fata. Ka fahimta ko?
Fata-fata.
Abin da ake nufi, kafin mu je sun shiga sun sha sun dama shi.
Dan haka ko ba za
Yawwa, wani a'a sha kai ya dole ka sha shi.
Duk da bayan
Ai dole ne misali. To akwai wanda idan ya je saboda rana da aka ɗauka, an yi rana, an yi guje-guje, an bi nama, an galabaita. To a wajen wannan gudun da ake bin naman, ka fahimta ko? Kaga an riga an gaji, jini ko ina ya hau jikin mutum misali. To da haka zaka tadda ruwan wani da garaje wanda ya sani ba ma sha, sai mu saurara zuwa wani lokaci, ko kuma mu ɗiba mu tafi da shi mu samu waje mu zauna. Lokacin da ka je a cikin wannan yanayi, idan ka je ka gabza ka sa bakin ka ka sha, ka fahimta ko? Tamkar da an yi wannan wawan da na baka labari a wancan satuttuka cewa aka shiga wawa akan gamu da gumu da gumurzu, ga mutane sun faffaɗi da yawa. Yau waɗansu ma sun suma, za a yi ta yayyafa musu ɗan ruwa haka, ana shafa musu, ana firfi. To haka shi ma wannan ruwa, mafi yawa wani daga lokacin da ije isha wannan ruwan, to ba shikenan.
Shikenan.
Yawwa, kana shan wannan ruwan to sai faɗuwa. Yawwa, ka fahimta ko? So da aka mukan gamu da wannan matsaloli da yawa. Kuma sannan muna da wani irin haɗin kai. Idan yanzu misali aka ce mutum ya gamu da wannan ibtila'in ya faɗi, ka fahimta, ba za mu taimaka shi ba. Haka muke a hankula, wanne ya ɗauko a tafi a ajiye, wanne ya ɗauko a tafi a ajiye, da haka har mu zo matari. Da kuma ƙoƙarin da kowa yake da shi misali a jakarsa ya danganta, za a yi wa mutum abubuwa na birgi. Yawwa, sannan wani kuma zuwa zai ma ya yi tsallaka, ya yi ƙetara. Me ma'anar ƙetara? Abin da ake nufi ƙetara, iyayen mu suka nuna mana cewa tunda kaga a lokacin na yaro ba zan manta ba, idan zan fita daga inda muke, kaga abin da ya shafi Sharaɗa a lokacin, kaga banda ina jin KRD daga nan unguwata, ai ina ganin babu wasu gidaje sai tsallake. Tsallaken ma a lokacin nan kafin ka karasa Dan Agundi, tun kafin a yi wata makaranta halal, za ga akwai bishiyoyi da ungulaye a lokutan. Kaga duk a wayan mu sosai a lokutan, ka fahimta ko? To a wannan nau'in a lokutan a nan wajen za ka tadda mukan misali fuskanci waɗansu abubuwa da yawa. Ba zan manta ba, idan mahaifiyata za ta aiken Sharaɗa, sai ta ce da ni sai a ɗauko kunu sai a tsinka shi da ruwa, ka fahimta ko? Sai ta ce da ni saboda ƙetara, ko ta ce saboda ja. To a lokacin da nake yaron ni dai in na ma tambaya sai ta kawar da magana, sai da ni hankali na Sai ta fahimtar da ni, ta ce ai kaga abin da ake nufi irin waɗannan abubuwa, ka fahimta ko?
Sannan ka fuskanci.
Sannan kuma shi daji da ake ganin sa, daji yana da ban sha'awa, kamar ya ce daji abu ne mai arziki, abu ne mai abubuwa. To amma hatsarinsa ya fi abin da ake tunani, domin ba a shiga daji da ka, ba zai yi ba. Kamar yadda muka yi muka misali, dabba tana da abubuwa da yawa. Ajiye duma, ajiye kwari. Kaga gada, kullum ina faɗa, akwai mun ga gada da yawa ta daki mutum da kafa ta fasa masa ciki.
Gada?
Ƙwarai mako, saboda kafafunta kaga tsala suna da ɗan tsinin kofatan nan. Yau kuma tana da ƙarfi fiye da kake tunani. Sannan kaga misali abin da ya shafi wannan mazu, abin da ya shafi gwanki, kaga ƙaho ne da su. To a wajen wannan yanayi na wawa ko bin su, duk ana gamuwa da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka mukan gamu da ƙalubale a daji fiye da inda ake tunani. Shi yasa tsakanin maharbi da mafarauci da dukkan wani ke tunani ga jeji, ba zai shiga jeji da ka ba.
Kai tsaye.
Dole sai ya yi abin da ya kamata. Ba maganar wani rauni a wajen shiga daji, sai mutum ya jajirce ya zama namiji. Domin akwai zuwan da za ka yi ka je ka ga wani abu, wani abu ya buɗe maka idanu, shi kenan fa wani Eh, shi kenan wani ya fa gamu da matsala, ya ɗauko iyayensa da makamantansu wannan, sai dai a yi ta fama.
An gama.
Wani kuma iya rayuwarsa. Kuma akwai wanda za ka ce ba wai rashin a'a ƙoƙari ne na abin da ya shafi daji ba, a'a, idan Allah ya kadarci kuma zai gamu da wannan yanayi, to zai iya faɗa cikin wannan al'amari. To kaji yadda abu.
To misali a cikin irin kalubalen da ku kanku kuke fuskanta ta fuskar jeji, kai wanne babban ƙalubale ka fuskanta?
Haka ne. To alhamdulillah, na gamu da ƙalubale da yawa a daji. Tun daga domin kamar da zan ɗauko maka wani ɗan tarihi kaɗan, Daji kafin ka shige shi ma sai ka yi shirin da za ka shige shi. A wajen shiri kuma ana ake gamuwa da matsala. Ba zan manta ba, lokacin da na taso akwai wani yaya na, taɓa ba da labari daɗewa, ana ce ma Raya, a nan unguwar mai yake Gandu. Akwai abin da na buƙata, sai ice da ni zan nemo abubuwa guda uku. Saboda abin da ka sha wahala ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, a lokacin sai ice ina son idan na je kan dutse na hangi ciyawa, kallon da ne mata kallon farko ita zan ɗauka.
Ciyawa.
Sannan eh, ciyawa ta kan dutse. Sannan na biyu, idan na je na tadda ruwa ina tafiya na kogi, in kamfato shi a gaba. Na ce to shikenan, Allah ya so yarda zan gwada. To a lokacin sai nake kallon ina ne zan je in tadda dutse da mai kusa kusa. Sai na tuna da wannan na hanyar Dawaki na Tambura ɗin nan, gadar Tambura. Akwai duwatsu daga ɓangaren gabar ɗinta. Ina nan. So da haka da na je lokacin sammako ne. Lokacin sammako ne, ka fahimta ko? Na je wajen da ina tunanin ƙarfe ina sallah asuba na fita. Da na fita lokacin ana acaɓa, na sami mai mashin ya kai ni bakin wajen, bakin gadar, sannan na gangaro na zo kan dutsen. To ka san shi matsalar abin da ya shafi magani, duk abin da aka gaya maka shi kenan. Shi ka ji matsalarsa.
Shikenan.
Shi ne ai maganin, in ka kuskure shi kenan ba zai ba.
Ba zai ba.
Duk kuma ƙoƙarin ka ba zai ba. Yawa, imani ɗaya, ka yadda da abin da aka gaya ma kuma ka je ka yi shi. Kallo da ne na farko kawai sai na hangi wannan ciyawa a can sama. So da haka dutsen ya dan bi da kamfa haka, tunda yana nan ba rushe shi aka yi ba har yanzu. Yawwa, so da haka da na hau, da na je na je na je, sai na ga ashe inda na hangi ciyawar kuma akwai dan wani dutse a kai. To tsakanin wannan dutsen da wanda na hau da inda ciyawar take akwai rami a ƙasa.
Inda ciyawar take. A tsakaninsu.
Kuma mai zurfi, wanda mutum ya faɗa wajen nan idan halaka ta zo masa wallahi ya tafi kenan.
Shikenan.
Yawwa, ba ma wannan ba, ba wani ake kalla ba, amma san ka faɗa a gano gawa ka. Lokacin babu waya, ba ma tunanin waya, mu waya ta bata ma shigo mana ba, tunda kaga muna matasa ne. So da haka ne yunkuri ne yunkuri, sai na hau dutsen. Shi dutsen kamar a haka yake, kaga wannan step kenan a haka. Sai ne tsalle sai na hau da jakata a rataye. So da haka da na hau na ciccire ciyawa duk wacce na kalla ta mun, na naɗe kayata na jefa a jaka. To a wajen sakkowa na matsala take.
Ba.
Saboda kaga gangare ne haka. Ka fahimce ni ko?
Dama an ce ba hawan ba.
Yau eh, gangare ne. Idan na duro, tabbas na duro zan sai na zan gangara ne.
Za ka faɗa Wannan kuma akwai rami a gurin.
Manta ma da ramin. In Allah ya taimake ni in duro kan wannan ɗaya dutsen, ka fahimta ko? To zan gangara, dole sai ka yi irin gangare ɗin nan, sai ka yi tab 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 tukunna ka tsaya. Sannan kuma idan tsautsayi na kubuce na zarma nan wajen, kaga shi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi na daɗe tun wajen ƙarfe 5, ina tsakanin 5, ina jin na kusan awa 1 da wani abu ina tunani yadda zan yi na ga na tsallako kan wannan dutsen. Wallahi nake gaya maka, kawai sai ne tunani ce, "Ah, to haka zan zauna nan zan taɓe?" Wallahi kawai sai ne shahada, sai na duro. Bilal ya illa wa ne shahada, ina shahada ina duro wani hukunci na Ubangiji. Wallahi inda ka san gam an tsaye da ni.
Ka tsaya ba tare da ka gangara ba.
Wallahi can ina gaya maka, na tsaya tukunna, ne nishi ne nishi tukunna, na kuɓuta tukunna. Wallahi nake gaya maka. Sannan na samu na gangaro, sai ne gaba daidai gadan nan. In kai gaba akwai inda ruwan kogin ne yake wucewa. To kaga da na je wannan bakin ruwan sai na tarar da ruwan a lokacin an yi ruwa. Ka san idan sabon ruwa izo ina juya shi kuma ina tafiya da ƙarfi. Ko babban matsala abin da aka ce abin da ita fuka kamfato shi, kaga ina gaban yin kamfato.
Kan ka fito.
Kuma ruwan ya ci wajen ɓangaren da kusan ga nan kamar suna noma noma ne a wajen. In samu gabar ma da zan sa kafafuna da zan yi nasarar kan fito abin da nake so, wallahi zaman da na yi da tunani da bibiya ya fi wanda ne akan dutsen. Tukunnan ne shahada ne shahada.
Sannan ka fito.
Na kan fito. Ina ba zan ayi da na ɗebo shi. So na zo na kawo masa. So da kaga ƙalubale ne tun ma kafin na ga tukunna dajin, wasu abubuwa ne wanda sai ka dinga taka matakai tukunna kafin ka je ka isar da wannan.
Matakai,
Sannan kamar yadda kai magana, ba zan manta ba, kafin in zo maka dai abin da na fuskanta akan irin abin da ya shafi naman dajin. Akwai wata unguwa can da ake ce mata Umara. Lokacin ba a yi bypass ba. Ka fahimta ko?
Can wajen hanyar Kumbotso.
Yawa, ba a yi bypass ba. Idan ka dawo daga ɓangaren gabar ta yi iyaka da Wailari. Idan ka dawo daga yamma ina jin ta yi iyaka da Gurin Gawa ne ne. Sannan idan ka koma daga ɓangaren tsallake ina jin ta yi Da A da B, amma kuma ai Bichi ta dan ta dan nisan ta kaɗan.
Can ta yi iyaka da Bichi. Bichi ta
To akwai wani ɗan gulbi da ruwa yake zama. Idan ka biyo ta cikin Ɗan Maliki akwai wani guri da aka yi Da aka yi wani gida ko Albukur City aka saka rubuta ne. To idan akwai hanya kana zuwa ƙarshen sa, tsohon burtali ne. To ma yanzu na ga sun datse shi.
Almuƙaf.
Yau Almuƙaf. To idan ka tsallako kai yo gabar ka miƙe sosai, akwai wani ruwa da yake zama. To da akwai duwatsu, hanya ce za ta kai ka har 'Yan Lemo. Akwai da inda ake fasa duwatsu, manyan duwatsun nan, ka fahimta, a wajen. So da haka ruwa ne da ka baya duk ya ci wajen, ya zama yanzu gaba wani ma bai san, tunda yanzu gaskiya matasa yanzu ba lallai san hakan. Babu gini a wajen, ina na a yadda yake, sai dai amma ya ci wajen, babu waɗannan abubuwa. To akwai wani ruwa da yake tsayawa a wajen, zaga da dutse. A lokacin muna matasa, za ga mun je da kofi za mu sha ruwan. Duk ruwan in ya ƙare shi zaka tadda wannan ruwan yana wajen. To akwai wani ruwa a wajen. Lokacin na abu ta ɗiban magunguna, na dawo daidai 12 na rana, sai na zo wani gulbi a wajen. Ka fahimta ko? Da na je na ga wannan gulbin, shikenan sai na ga bado. Ka san bado ko?
Na san bado.
Yawwa, to yana wata huda tsari fari daga sama, yala yala dai gashi nan dai, yawwa.
Sala sala cikinsa.
To don nuna maka abubuwan da muke fuskanta kafin ma tukunnan mu iya tunanin har ka je ga dabba, har ka je ka iya cin mata, don babu wani kyakkyawan shirin ma ba zai yi ba. To a lokacin da na je sai na ga wannan badan, kuma shi badan da nake buƙata wanda ya fi kowanne tsayi Nake buƙata in cira wannan hudar.
kake buƙata.
Wallahi sai na ce to ni tunda ma abin kurkusa ne, sai na samu kara, sai na ce ba zan shiga cikin ruwan ba, sai naɗe kafa wandona. Wallahi ina zura kafa a ciki, ka fahimta ko? Wallahi sai kamar a ce hadiri ya taho buƙiƙirin.
Haka ka gani.
Haka ita taho min yayi, wallahi taho min yayi, izo kamar zai rufe ni, sai na tashi. Wallahi kamar kai da mutum haka kuna jayayya, haka muka dinga. Ina nuna musu kamar misali cewa me ya faru, ai kamar kun ga jini na ai ba wanda ya kamata ku ci ba ne. Wallahi nake gaya maka, tamkar da ni da mutum haka muke magana.
Haka kuke magana.
Eh wallahi ina cewa jini na ba wanda ya kamata ku ɗauka ba, kuma kun sani. Ka fahimta ko? Mun ɗauki kamar a ce minti 15, a ce kai da mutum kuna, kaga dai su ba magana ba ne ko wani abu, ka fahimta? To amma kuma rashin motsawar ai kaga jayayya ce.
Jayayya ce.
Ka fahimce ni ko? So da haka daga can kuma daga can ina ta wannan maganganun, wallahi tallahi sai ai duhun ya koma. Wallahi wannan iyakar da isai ijuya. Eh wallahi.
Mazaji.
Kuma har yanzu ko ni ina tambayar mutane shin wannan al'amari. To ka gane idan da ƙarar kwana, ka fahimce ni, da ake cewa yaro garin neman suna yake bata, to haka ne. Yawa, ko yaro garin neman suna yake bata, ko yake mutuwa, ko yake kaza. A wannan tafiyar misali da ita wannan abin ya taho, Ka fahimta ko?
Ya taho.
Ka gane wani abu guda zai huce ni zai yi, in ya huce ni kuma sai jiri ya ɗauke ni, sai in faɗa, sai ka ji an ce kuma ruwan ba wani ruwa ne da yawa ba.
Shikenan shikenan.
Ka fahimta ko?
Na fahimta.
To kaga wani yana daga cikin abu na gwagwarmaya wanda ba zan taɓa manta da shi ba, domin na gamu da abubuwa da yawa.
Manta da shi.
A hankula a cikin hire-hirenmu daidai gwargwado za ka dinga jin su nau'i nau'i da abubuwan da yake wakana.
Za mu fito da su.
Yawwa.
To na ganin masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a kafafen da muke sanya wannan shiri kuma ake iya kallon sa. Shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye da muke tattauna tare da Sama'ila Magayakin Magani, Magayakin Baka, wanda kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikin shine burinmu.
Mata iyayen marayu.
Haka ake zuwa idan an yi a nan, a ce can, a ce can, duk a haka din, a yadda kika gani ɗin nan, a samu ɗan abin da za a ci.
Kasance da shirin Mata Iyayen Marayu da yake zuwa muku daga tashar Rahama Talabishin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan ana maimaita shirin a ranar Litinin da ƙarfe 6 na yammaci.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi.
Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda yake kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna tare da Sama'ila Magayakin Magani, wanda kuma kun ji irin ƙalubale musamman da ya fuskanta a sha'ani na jeji, wanda na tabbata akwai matasa da dama da suke ƙoƙarin su shiga wannan harka, to dole sai an ɗaura ɗamara.
Dole ma.
Tunda kuma sai an yi biyayya kamar yadda ake magana.
Biyayya ita ce cikakkiya ma kuwa.
To kusan kamar yadda masu kallon mu suke gani, muna tare da Wazirin Komo. Ina ganin mu ƙara dawo gurin ku.
Allah ne ke bai wa bawa abin da uwa ba ta bai wa da ba. Haba ga baina. Ba rana. Uban da za da Khadija. Ya ka tawo buga ya kaluwa da wanke. Amma Allah ga ta fara. Mai gari ga ta fara. Na ga uwa gogo ya danga. Kaka na ga halin ka. Menene uwa ba ta bai wada ba? Sai dai Allah bai ba aka yi ba. Sai dai kawai ba ya biyayya. Haba ya ki tawo mu.
Kai, nace sirrin la, zatin la, sifatin la, wujudin la, af'al la. Nace sirrin la, zatin la, sifatin la, wujudin la, af'alin la mai komo. Ni kura uban da Khadija, ni aga waki a shani kima kima, ni baka mai hamma ta.
Ya karɓa wa Haminu.
Ni sha aiken sarkin baka, ni sha aiken sarkin baka, ni sha aiken sarkin magani, ni sha aiken sarkin magani.
Ka tawo mama Haminu ya kalwa.
Ni kura uban na da Khadija, ni aga waki a shani kima kima, ni baka mai hamma ta.
Na uban Khadija.
Ni bakon Aminu Baushe idan na koma gama. Ni bakon Aminu Baushe idan na koma gama.
Madalla mama.
Taso da gudu gamba diga, taso da gudu gamba diga.
Allah sarki Musa.
Wai ina can ne, taso da gudu kai.
Ya ka tawo bugana.
Ina na inda mutanen sheka.
Ya ka na inda dan mutanen ya isa.
Ni aga waki a shani kima kima, kai mai komai, me kake so, me kake so ka gani? Me kake so ka gani, kai mai komo, me kake so ka gani?
Daure ka ba da daban da.
Ko yau ko yanzu, ni ne gajejjen samun maye, na gaji babana, babana ya gaji babansa, na kashe na kashe tambaye su.
Ko makwarwa ka ba.
Ko yau ko yanzu.
Ko baban daji ka.
Ko yau ko yanzu mai komo, ni sai biyar uwar ni aga waki a shani kima kima.
Sai dare bai rufe rana. Ga mai kyauta kamar dare. Uban da ja da Khadija.
Rana mu da aiki, ko da ta gobe zai ta dar. Madalla da biya ba, ya faɗan mutanen Kura, ɗan Haruna uban Haruna, mai jan hali na Alhaji Audu. Ko da ruwan hankalin Kura. Uban da Khadija, uban da Khadija, ba da ban jaji, tsawa ta dame ni, ina nuna mai daji, ya kana kura mun kaina, a gumi ce mari da kaya da dawaki. Na ma na an suka hangale, na an wakari, ana haya. Madalla uban da wanda za da Khadija, ya za a yi kai kyauta ga akwatin ka babu komai. Me za ka ba ni kyauta yau? Kama ila sai madalla. Na ga da buga hayaki, na ga da buga hayaki.
Ni Kura uban da Khadija, ni aga waki a shani kima kima.
Uban da Khadija.
Ko yau ko yanzu, kai ne komo. Sirrin
Ya mai kyauta kamar gare.
Abu alillah.
Ya kana Muhammad Aminu. Gaba ba ni da homo, Muhammad Aminu walan wangi. Sabo mai rana. Yau ina da harba. Ga ranar Alhaji ya Kaduna na Rimin Kebe. Da wajen wuna wa mutane. Ko ba uban da madalla uban Khadija. A'a. Madalla uban da haba uban Khadija.
Ni aga waki a
Ya zabo ya zo. Madalla, madalla. Uban da Khadija. Dare bai rufe rana, kama ila na gode ma. Sannu maga hayaki, sannu maga hayaki, maga hayakin maga, maga hayakin maga. Ta gaba bai rufe rana, haba maga hayaki, haba maga hayaki, haba maga hayaki. Arzikin kai na lefansa, ya ga babu ya jaki.
Ni Kura uban da Khadija.
Yau ina maharba, yau ina maharba. Ga ranar Mamman, Mamman Aminu bawan Allah. Koyo koyo na hannu da gogo. Madalla Mamman, Mamman Aminu waran wanki.
Ni aga waki a
Madalla, madalla, haba uban da Khadija. Ga mai kyauta kamar gare. Alaba za kaiya. Uban da Khadija, uban da Khadija. Ga baban daji, Ga baban daji.
Ko yau ko yanzu. Ni aga waki a shani kima kima. Ni baka ne har mace ta. Ni ka aiken sarkin baka, ni ka aiken sarkin baka, ni ka aiken sarkin baka.
Ga goguna sun zo.
Wallahi ba.
Madalla Sama'ila. Hannuna babu agogo.
Mata ya ba haka.
Hannuna babu agogo. Madalla Sama'ila.
Ko yau ko yanzu. Ni aga waki a shani kima kima, ni baka ne har mace ta. Ni ka aiken sarkin baka, ni ka aiken sarkin baka. Kai da komo, kai da komo. Ko yau ko yanzu. Nace sirrin la zati la sifatin la wujudin la abu la ba fa yau sai da wata rana. Ni ne ga dai ya kamun maye, na bi babana, babana ya bi babansa. Na tattara na karɓi tambaye. Ko yau ko yanzu.
Ko na ga bai rufe rana. Madalla da maharba.
Ni Kura uban da Khadija, ni aga waki a shani.
Kura uban da Khadija. Na Garba ga haruwa ga
Ni ne alamiyar mutanen Gandu. Ko yau ko yanzu ni ne Na hau kan dutse.
Ya ga mutanen Gandu. Ya ga rawan Mamino.
Na hau gidan Na kwana a gidan tururuwa.
Ya ga za na komo.
Na kwana a mararraba. Na kwana a mararraba. Na kwana a gidan tururuwa. Na kwana a kan dutse. Na kwana a kan bishiya. Ko yau ko yanzu ne komo. Ko yanzu yanzu. Da wuya a Gombe. A gaban ka.
Waya da
Ko yau ko yanzu.
Da ni muka je Gombe.
Ni ne fulanin daji. Ni ne fulanin daji.
Madalla Alhadiza. Sai fulanin kara.
Ko yau ko yanzu. Ni
Madalla Alhadiza. Sai fulanin kara.
Kai ne komo.
Ka ban zabun daji.
Ko yau ko yanzu.
Ka ba da rabon daji. Ka kuma ban zabo. Ka ba hannu kuɗi. Dare da rana.
Ko yau ko yanzu ne komo. Ko yau ko yanzu ne komo. Ko yau ko yanzu. Ko yau ko yanzu. Wai sarkin baka.
Ya kalwa zai wanke dauna.
Wai sarkin baka ke kira na ko sarkin magani?
Dare da harba.
Ni sai ya kuma sai buska. Ni aka wani a shani kima kima ni baka ne har mace ta.
Dare da harba.
Kai ya ba ka samu tambayar kakanka. Ni na bi babana na samu tambayar kakana. Ko yau ko yanzu.
Ga almajirin ku sarkin koman Kano.
Ni ba kan
Ga almajirin ku sarkin koman Kano.
Allah ne ya wa wajen ne ya wa
Ga almajirin ku sarkin koman Kano. Madalla maharba. Madalla maharba. Madalla maharba. Samarin Muhammad Dahir Muhammad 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 Baba mu da ba bayyana Muhammad
Ga dole gudu gamban ida.
Ya kama da baya yayin magani.
Ni sai ya kuwa sai buska.
Wanda na da kadija.
Ni sai ya kuwa sai
Ya zama da wanke da kura
Wai kana ina ne dan miji gurin dawa? Wai kana ina ne dan miji gurin dawa? Kai
Inda ka yi da yawo ya ba da wani ba.
Kai dan ka sai gudu. Ko yau ko yanzu dan ka kashe wannan kai. Ina ta faɗi ban samu ba.
Madalla Alhaji ya hawa da kura.
Idan ta faɗi ban yanka ba.
Alhaji ya hawa da kura.
Ko yanzu
Ya faru da uban Haruna.
Ko yanzu
Ya faru da uban Haruna. Ya kala na uhudin aiki ko da ta gobe sai ta je gar haba uban da da Khadija.
Ko a ɗaki ko a ina muna yin farauta, duk inda muka so muka yi farauta. Ko a ina muna yin farauta, duk inda muka so muka yi farauta. Ko yau ko yanzu. Ko yanzu yanzu ma.
Allah dai
Ni kura uban na ja da Khadija, na bi ubana, babana ya bi babansa. Na tattara na karɓi tambayar su.
Ala buɗa, ala buɗa. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Sama'ila ya ɗau zafi inda sarkin komo ana ta motsa. Wai wani irin tasiri wannan kiɗa yake a jikinka ne, Sama'ila? Na ga duk lokacin da ake mashi sai in ga
In dai mutum maharbi ne.
Iya maharbi banda mafarauci?
Eh, zan zo maka misali. Ka san kowanne da irin kiɗan da za a yi masa ya ja hankalinsa.
Ƙwarai kuwa.
Misali, mu muna da wani irin haɗin kai. Shi komo na maharbi ne.
Gaskiya ne.
Amma a maharba za ga akwai wanzami. Za ka samu wanzami maharbi.
Maharbi.
Za ka samu ɗansu maharbi.
Maharbi.
Za ka samu maƙeri Ka fahimta ko?
Maharbi. Na fahimta.
Za ka samu wanzami maharbi.
Maharbi.
To so da haka idan aka tayi sha'ani na abin da ya shafi daji, wanda za idan har suna cikin wannan rukuni, to idan suka zo komo ya ishe su. Idan ni ba wanzan bane, wanzamai akwai kiɗansu na kurya, makera akwai su, amma idan aka ce kuma suna farauta, to aka ce ga komo, to za su zo su yi al'amari na ban mamaki a filin daga.
Wato kiɗan shi yake tsuwa ko kuke irin wannan abubuwan?
Yanzu misali, Idan kamar kiɗan gangi bishi, kaga ai Shagari zai mana kiɗa. To idan ya kiɗan, shi ya san irin kiɗan da zai mana shi ma a wannan ɓangaren.
Haka yi.
Na fahimta.
Ka fahimta ko? Shi ya san irin kiɗan da zai mana. Haka kuma idan an zo ɓangaren mai komo, shi ya san ƙiryar kowa kuma ya san kiɗan da zai yi.
Ma'ana yau da gobe ce ta jawo yake irin kiɗan da ya san in yayi zai motsa ka.
Eh, zai za su yi hakan. Sannan kuma ko da ma a ce misali in dai sun san maharbi ne, sun san kiɗan da za su yi masa na daji.
Kiɗan da za su yi
Ai akwai kiɗan dajin wanda wani abin idan ya tashi kai kanka ba za ka san lokacin da za ka yi wani abin ba. Ka fahimta ai? Ka ji yadda abin yake faruwa.
Na fahimta. To shi wannan kiɗa da kuke, waziri, kusan zan iya cewa Kamar wani saƙo kuke iya isar mar ta shi kansa wannan kiɗan da kuke.
Ranka ya daɗe.
Bayan nan kuma na gan ana kiɗan sai yanzu kuna zuzzuga shi. Menene tasirin musamman abin da kuke da kuma shi kansa irin wannan bajinta da yake?
Ai shi tasirin wannan al'amari a gurin mai komo, to gaskiya duk inda mai komo kai da mai komo yana so ya ga maharbi jajirtacce, gwani, ƙwararre akan harkar, to zai fi jin daɗin gudanar da komai, tunda abin kamar yare ne. Kamar yare ne da wanda yake jin yaren ka, to da maharbi da mai komo kamar kowanne
yaren su ɗaya. Don haka duk abin da kuka kaɗa, kai ka kaɗa, ya san abin da ake nufi.
Ya sani, shi ma duk abin da zai ɗauko maka kuma ka san inda zaka bullo al'amura. Saboda haka shi mai komo ala kulli halin uban gidansa maharbi. Muna nan tare kuma da su alfarmar Rasulullahi.
To Allah ya dorar da wannan zumunci.
Amin da Rasulullahi.
Ina ganin za mu iya bawa masu saurare, musamman ana ta ƙoƙarin kiran waya, mu ga waɗanda za su kira mu a 'yan mintunan da suka rage mana, ba su fi minti 5 ba, mu ga kiran. Amma a ƙara motsa ni ma wannan kiɗan ya fara shiga ta motsa.
Madalla ba dalla kama da wani ba ta wani.
An kaji wani ba banza ba.
Kan kaji wani ba banza ba. Ga almajirin madauka zango ina da maza fasin ne. Madalla madalla mai komo sai da maharbi yau ina da maharba na ba.
Ina huɗu na kuka mai gidan mutanen gogo.
Madalla huɗu dan kuka sarkin bakar mutanen goma na gode. Allah kawo sarki sarki a wahe zuwa ran wanki.
Mai ajalu da mutanen sarki.
Ga almajirin maharba ne sarkin koman Kano.
To bara mu ɗau layi mu ji wanda suke kan layi a yanzu, mu ji gudunmuwar da za su ba mana. Mun cinye muku lokutan. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwadai.
To Malam Ibrahim.
Ta Najeriya.
To Malam Ibrahim, me gudunmuwarka ko tambaya?
Yawwa, ni tambayar da zan yi shine kamar wannan makaɗan ko ina ne suke bin su maharban nan, ko kuma akwai
iyaka?
Iyakance za su ringa zuwa su ringa bin wannan maharba, ko kuma ko ina ne suke bin su idan za su je? Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwadai.
To kun ji tambayar Ibrahim Abdullahi. Ko ina za su je kuna tare?
A gaskiya Ba iyaka tsakaninmu da maharba, duk inda mai komo ike.
Ko akwai iyaka?
To idan ba maharbin ma ai ba tafiya.
To Malam Ibrahim, ka ji tambayar ka, amsar tambayar ka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hello?
Muna tare da kai, da wa muke magana?
Hello?
To wannan baya jin mu. Wannan baya jin mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Malam Isa Alaramma na Ibi Biyu, jihar Borno.
To Malam Isa Alaramma da
Yau an wuni yaya tashar tamu ta Rahama, ba murya ne?
Alhamdulillah, ba murya.
Ba murya saboda tun da rana.
To kuma ba daga nan talabijin din naka ba ne?
A'a, ba daga talabijin ba ne.
To za a sanar da injiniyoyi.
Babu murya sam.
To amma dai yanzu kana tare da mu?
Ina tare da ku insha Allah.
To masha Allah, akwai gudunmuwa?
Gudunmuwa wato shirye-shirye naku suna kayatarwa gaskiya, musamman labarun duniya da kuke bayarwa, ba kwa rage komai, ba kwa koyi komai, kuna nuna komai filla-filla.
To alhamdulillah.
Labaru suna gamsar da mutane gaskiya.
To muna godiya.
Don bana kallon BBC, bana kallon Voice America, bana kallon, tun da na riga na samu Rahama suna yin labaru cikakku kawai na haƙura.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan karamci.
Insha Allah.
To Allah ya bar zumunci.
Amma yanzu haka din ba murya sam tun da la'asar.
To insha Allah za mu sanar da wanda za su.
Kuma yanzu haka din ma bari ka ji in canza wata tashar
To.
Ka ji ko? Ka ji ko?
To ba matsala insha Allah wannan koke naka. Muna godiya, Allah ya bar zumunci ya saka da alkhairi. Amin amin. A gaida mutanen biyu.
Za su ji mutanen biyu.
To muna godiya mutanen biyu. Insha Allah. Yawa. Za mu ƙara ɗaukan wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yawa, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Yawa, alhamdulillah, kai tsaye kuna tare da Usman Garba Ahmad daga nan Rijiyar Lemo titin Jajira.
To Malam Usman da Rijiyar Lemo, me gudun me tambayar ka?
Yawa, alhamdulillah, ni gaskiya tambaya ta akan wannan shiri da ake gudanarwa na maza gumba, alhamdulillah. Ina jin daɗin gaskiya sosai ko da yaushe.
To masha Allah.
Kuma abin da yake burge na a ciki, kamar da za a ga yadda mafarauta suke ba da labari yadda suke shan gwagwarmaya. Wanda wani abin ma ya kan ganin kamar mafarki. Gaskiya wannan abin da iya daga cikin abin da yake burge ni sosai. Dai mi fatan Allah ya saka musu da alheri da kuma kanku da kuke ba mu gudunmuwa.
To amin
wannan shirin da ake yi gaskiya, da fatan Allah ya saka muku da alheri.
To amin summa amin.
Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Wannan ya ce daga Yobe, menene tasirin kirari ga mafarauci? Kusan kamar mun amsa wannan tambayar ko? Wannan ya ce gaskiya Mai Komo da Magayaki sun burge ni sosai, sako daga Muhammad Abubakar daga Abuja. Wannan ma ya ce muna tare da ku da fatan Allah ya mai da Magayaki da Wazirin gida lafiya. To muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa zan kashe wayan nan minti.
To mu je.
Kai sai suna na Saifullahi Sharukan, kuma ina waya daga jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ni tambaya ta ga babban bako ita ce, kamar misali zaka ga a irin tsawa da ake lokacin ruwan sama tana daga cikin abu mai firgitarwa. To amma ya zai kwatanta min yadda tsawa take a daji ta bambanta da yadda zaka ji ta a cikin gari, kuma yaya suke a, ko ba zan ce ya suke a wannan lokacin ba, yaya dai ƙarfin ta yake ya bambanta da yadda ake jin ta a gari? Sunana Saifullahi Sharukan daga jihar Kano.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya tsawa ta daji ai ta fi ta gari ma. Dan mafi yawan tsawar ma da ake yi a daji take sauka. Inda za ta dinga sauka a gari ai kusan sai a dinga halaka. Yawwa, akwai tsawa mai ƙarfi a daji. Kuma wani zubin takan riske mu amma ba ɓangaren ba, sai dai mu ma inda muke mu ji ta faɗa gari, domin Allah yana kishin bayansa.
Mu ji ta faɗi. To wannan ce salam Jawoji, ina wa Sama'ila barka da zuwa, ina fatan za a bani zaɓen nan kyauta. Sako sannan kuma ce sai dai yanka shi aka yi ko mutuwa yayi, sako daga Badir Ibrahim Alto.
To zabo dai ga idan yanka shi.
Yanka shi aka yi, ga kuma ɗaya nan.
An yi farautar ɗaya kuma ga ɗaya nan.
An yi farautar ɗaya ɗaya, ga kunan, ga kuma kuɗi, ga zobuna.
Kwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mu daga Maiduguri muna nan muna kallon ku.
To masha Allah.
To amma ba ma jin sound din.
Eh, ana ta ƙoƙarin abin nan.
Kar amma ko an kan ranmu ya ɓaci.
Wayo, a ya haƙuri, afuwan.
Kana kusa da sarkin ruwa ko?
Eh, muna tare da Sama'ila Magayakin Magani. Ga kuma wazirin ku.
Muna ta son mu ji me ake ba mu ji ba.
Wayo wayo.
To ga ita ma za ta yi magana. Kai amma kai, salamu alaikum.
To. Wa alaikum salam.
To ga kallon ba.
Wani abu bai mana daɗi ba, ba ma ji sai dai muna ganin ku.
Mutanen Maiduguri.
Don Allah a mun gaisuwa ga gurin sarki, Allah ya kara nasara. Allah ya kare mana su.
Amin. Ku biyo mu insha Allah ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 akwai maimacin shi kansa wannan shirin.
To, ran
Kuma za ku ji shi na safe, eh, insha Allah.
Allah ya sa muna da
Za ku ji shi tartar, kuma sannan an sanya shi a shafinmu na Facebook.
Yawwa.
To muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Mun gaisuwa,
To masha Allah, yana jin ki.
Iyayen namu a gaishe su.
To duk suna ji, mun gode sosai yan mutan Maiduguri.
Mun gode.
Allah kawo zaman lafiya.
Yawwa.
Masha Allah. To kusan wannan waya ta mutanen Maiduguri ita ce wayan mu ta ƙarshe. Sai wannan ya ce fatan alkhairi da fatan za ku gama lafiya, sako daga Mamman Gabasawa, yana mana fatan alkhairi. To muna godiya, kusan gashi yanayi lokaci yayi. Idan Allah ya kama sati mai zuwa za mu dora kuma mu ƙara jin Da wani labari da kuma wani abubuwan za a ƙara shigo da masu kallon mu. Da fatan Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, da mu kuma ya maimaita mana da lafiya.
To, amin, amin. Sai ku rufe mana.
Ruwa da haba haka nan bari. Haba giwa ta ba'ila. Ruwa mai ba da riguna.
Bai ba da kuɗi, bai ba da riguna ba. Ga na ba daji kuma ya ba mu.
Hai ma da Allah ta ba'ila.
Bai da mara yaki.
Ya kama ba da riguna. Taro na ta yi lafiya.
Abin sarki a wani ba ya gari da mutane.